Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya mayar da zazzafan martani ga tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, ya kuma mayar da martanin ne kan zargin da ya yi, ya kuma mayar da martanin ne kan zargin da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi cewa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta gaza wurin gudanar da abin da yake gabanta. Gwamna Ganduje ya faɗi haka ne bayan da gwamnatin jihar Kano ta maka shi a gaban kotu akan wasu tarin zarge-zarge guda takwas da ake zargin tsohon gwamna Ganduje da aikata cin hanci da rashawa. To sai dai a martaninsa gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce shekaru 8 da gwamna Ganduje ya yi cike suke da gazawa da rashin nuna ƙwarewa a mulki da kuma tarin zarge-zarge na badakala da cin hanci da rashawa haɗi da sayar da kayayyakin gwamnati. A cikin martanin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya mayar mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa a yammacin ranar Lahadin nan, sanarwar ta ce babu kunya gwamna Ganduje yana magana kan gazawar gwamnatin NNPP a jihar Kano, maimakon ya mayar da hankali kan tilin zarge-zarge na cin hanci da ake yi masa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce tsohon gwamnan na Kano Ganduje ya jagoranci wa'adin mulki biyu a jihar Kano da ba su amfana wa al'umma komai ba sai abin takaici da baƙin ciki a yayin mulkin nashi. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya buƙaci shugaban riƙo na jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da ya ji da abin da yake gabansa na kare kansa a gaban kotu kan tilin zarge-zarge da gwamnatin Kano take yi masa, maimakon ya zo yana zance a kafafen yada labarai. A baya-bayan nan dai an shata layi tsakanin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma tsohon gwamnan Kanan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tun bayan da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da wasu kwamitoci guda biyu wanda za su yi bincike kan badakalar yadda aka sayar da dukiyoyi na jihar Kano da ma kuma zargin rikice-rikice da aka samu a lokacin zaɓe tun daga 2015 har zuwa 2023. Wannan ne ya sa cece-kuce na siyasa ya ɓarke a jihar Kano, inda ake ta zazzafan martani tsakanin ɓangarorin jam'iyyar APC da kuma jam'iyya mai mulki ta NNPP. 'Ya'yan jam'iyyar APC dai na ganin cewa rashin iyawa da kuma rashin ƙwarewa ta gudanar da mulki na Injiniya Abba Kabir Yusuf da ke damun shi da gwamnatin shi ya kamata ya mayar da hankali. To sai dai a gefe guda 'ya'yan jam'iyya mai mulki ta NNPP a jihar Kano na ganin cewa abin da ya kamata shine tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ji da abubuwan da ake zargin ya aikata na cin hanci da ma kuma batun bidiyon dala. Wannan dambarwa a iya cewa ta zo da ban mamaki, kasancewar a kwanakin baya an ji tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi takakkiya tun daga birnin tarayya Abuja ya kuma zo jihar Kano, inda ya nemi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya yi watsi da jam'iyyarsa ta NNPP ya kuma rungumi jam'iyyar APC. A wancan lokaci gwamna Ganduje ya yi haka ne biyo bayan wasu raɗe-raɗi da aka samu cewa shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya umarci tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya shirya da mai gidansa na siyasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Hakan ne yasa kuma aka ƙara ƙaimi wurin hasashen da ake da kuma zarge-zargen da ake cewar tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma ƙungiyarsa ta Kwankwasiya za su narke a jam'iyyar APC. Wannan kuma ya kwantar da rikicin siyasa da kuma cece-kuce a jihar ta Kano, abin da ya sa aka ɗauki tsawon lokaci babu wani zazzafan martani tsakanin ɓangarorin biyu. To sai dai kwatsam buɗe wannan bincike da gwamnatin Kano ta yi da kuma ƙaddamar da kwamitoci da mamaka tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gaban kotu ya nuna cewar an sake jan zare tare da shata layi irin na siyasa tsakanin ɓangarorin biyu, wato tsakanin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ma tawagar Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu dai abin jira a gani shine yanda za a ci gaba da jan zare da kuma kai suka irin ta siyasa tsakanin ɓangarorin biyu a daidai lokacin da ake ganin akwai jan aiki a gaban gwamnatin Kano mai ci ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf na irin tarin ayyuka da ke gabanta da kuma wahalhalu da al'umma ke ciki na matsin tattalin arziki da kuma tsammani da al'ummar Kano ke da shi tun bayan da suka bawa Injiniya Abba Kabir Yusuf tilin ƙuri'a da kuma tsayuwa da suka yi tsayin daka wurin ganin cewar ya zama gwamna a jihar Kano.